أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, a yau ma kuna tare da mu a kan fassarar mafarki, a mafarki na tinkiyoyi. Idan har mutum ya yi fassarar mafarkin tinkiya, menene fassarar mafarkin yake nufi? Alhamdulillahi, ita tinkiya da rago gaba ɗayansu wasu dabbobi ne na sha'awa, wasu dabbobi ne da ake yankawa a ce, wasu dabbobi ne da al'umma suke kiwonsu. To idan har misali mutum ya yi mafarki gashi nan ya samu a tinkiyoyi masu yawa, ko sun kai garke ko ba su kai garke ba, ya gan shi ne gashi nan da dabbobi tinkiyoyi masu yawa, to wannan mafarki ana sanar da shi ne alhamdulillahi, a in ya ga ya samu dabbobi masu a tinkiyoyi masu yawa da raguna, ko kuma ya mallaki dabbobi da raguna, to ana nuna masa in Allah ya yarda wannan mutumi zai samu wata ganima ce mai girma, ma'ana dukiya za ta zo masa ta hanya mai sauƙi insha Allahumma rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala zai hore masa ya samu wata ganima dai ta dukiya in Allah ya yarda, kuma ganimar za ta zama mai yawa. A wanda kuma ya yi mafarki gashi nan yana cin naman tinkiya, to wannan kuma alkhairi ne mai yawa zai same shi. Don haka cin naman ƙaramar dabba shi wannan alkhairi ne mai girman gaske. To idan kuma har ya zama na cewar a mutum ya gan shi a mafarki a ga su tunkiyoyin da yawa, ya gan shi yana tare da su, wannan idan har ya kasance mutum ne namiji, sai mafarki ga shi nan a da tunkiyoyin a tsaye, a wadda kuma yana kamar ko ba su abinci da ya shafi harawa ko kuma wani abu makamancin haka, to shi wannan mafarki ana nuna masa insha Allahumma rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa ado ne da yin haƙuri. Saboda idan mun tuna hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min nabiyyin illa ra'al ganama. Annabi ya ce babu wani daga cikin manzannin Allah, babu wani daga cikin annabawan Allah, manzon Allah ya ce face kafin ya zama manzon Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kiwon dabbobi. Kuma cikin hikimar Allah, Allah yana ba su su fara da kiwon dabbobi ne saboda su fahimci halin dabba, domin daga kan dabba za su dawo kiwon mutane masu ta'adin ganganci. Ka san dabba ce wanda kana koratta, misali kana kiwon dabba, kana korar dabba daga guri, sai kaga kaman kora ta kake kana cewa ta shiga, kana mata ta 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 bar gurin, sai ta zura da gudu sai ta shiga gona. To wannan dabba kenan. Duk wanda ka gan shi yana kiwon dabbobi, to ya kasance mutum ne mai haƙuri. Dan baka da haƙuri ba za ka iya ba. To shi wannan idan har mutum ya gan shi a gashi nan da dabbobi jingin masu yawa a yana tsaye da su, to wannan ana nuna masa insha Allahumma rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa ado da yin haƙuri da kuma hikima. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya zama mutum ne mai haƙuri kuma da hikima. Idan kuma har mutum bai da aure ko mace ba ta da aure, sai ta yi mafarki ga ta nan a ita ma tana da wannan dabbobi tinkiyoyi ga sunan da yawa, to wannan mafarki a yana nuni zuwa ga idan har mutum, idan mace ce, ana nuna wani sabon mutum wanda bata sani ba zai shigo rayuwarta. In kuma namiji ne, to wata baiwar Allah za ta shigo cikin rayuwarsa. To kun ga shi ma aure ai sai an yi haƙuri ko? Duk wanda bai da haƙuri ba zai zauna da mata ba. So kai tsaye ita ma mace idan ta yi mafarki ga ta nan da dabbobi da yawa kuma marar aure ce, to yannan mafarki yana nuni zuwa ga a insha Allahumma rabbi, Wani mutumi sabo zai shigo cikin rayuwarta insha Allahumma rabbi. A wannan shine. Sannan kuma idan har ya zamana cewar a mace tana ba ta da aure, ta yi mafarki ga ta nan da tinkiyoyi, to wannan ana nuna mata ta yi ƙoƙari ta riƙi wata dama a rayuwarta ta iya wacce za ta yi amfani da ita domin isa zuwa ga buƙatarta, domin riƙan lokacinta, domin ana nuna mata wani abu lokaci zai zo wanda kamar dama za ta tsere mata. To shine ake nuna mata ta iya bakin ƙoƙari ta zama ta yi amfani da wannan damar. In kuma har aka ce mace ce wadda aka saka, sai ta zama na cewar ta yi mafarkin gata nan da tinkiyoyi, to mafarkin tinkiyoyi ga wannan mata ana nuna mata insha Allahumma rabbi za ta haɗa alaƙa da wani mutum ne wanda ya zama na cewar bata saba da za ta haɗa alaƙa ne da wani mutum wanda yake mai sauƙin sabo. Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa ta da wani mutum ko kuma wajen aiki ko kasuwanci ko mu'amala ko wani dai uzuri na rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa ta da wani mutum mai sauƙin kai, mai sauƙin sabawa. A wannan shine mafarkinta. Sannan kuma idan har mace mai aure ta yi mafarkin gata nan da tinkiyoyi, to wannan mafarki yana nuna mata wasu abubuwa wanda ba ta tsammani za su afko mata a cikin rayuwarta ta aure. Wasu abubuwa masu ɗan kamar wahalar magancewa wanda kamar yake zai ta sa ta tunani zai faɗo mata cikin zamantakewar aurenta idan ta yi mafarkin tinkiyoyi kenan. Don haka sai misali wannan ta yi mafarkin su ga ta nan da su a tsaye ne, to wannan sai ta dage da yin addu'a da kuma tunanin abin da zai zama ta fuskanta domin magance wannan matsala tata shine. In kuma har mace wacce aka saka ne ta yi mafarki ita ma ga ta nan da tinkiyoyi, to wannan ana nuna mata wata dama ce sabuwa za ta zo mata ta aure da kuma haɗa alaƙa da wani namiji wanda ba wancan na bayan ba. Sannan wannan alaƙar za ta zama sabuwar alaƙa ce, ba alaƙar mijin baya da ya sake ta ba. Wata sabuwar alaƙa ce za ta zo wanda insha Allahumma rabbi ake nuna mata ta dage da yin addu'a domin waccan alaƙar za ta ƙare. Misali an saki mace sai ta yi mafarkin gata nan da tunkiyoyi a tsaye, to wannan ana nuna mata lamarin wancan mijin da ya sake ta lissafinsa zai ƙare, za kuma a shiga sabuwar al'amari na rayuwa da wasu mutanen daban. Sai ta dage da addu'a ta kuma muhimmanta wannan al'amari da zai zo mata insha Allahumma rabbi. Wato wannan mafarki yana dalili ne da yake nuna mata za ta ƙetare wasu abubuwa wanda suka wahalar da ita a baya zuwa ga wasu sabbin abubuwa wanda su ba wancan wanda ta gabatar a baya ba ne. Wannan shine. Don haka shi mafarki na tinkiya mafarki ne wadda malamai suka ce mafarki ne wanda yake da ma'anoni masu yawa. To amma dai idan har ya zama na cewar an yi mafarkin tinkiya, to shi wannan mafarki na tinkiya yana zuwa da wasu ma'anoni wanda suna ganuwa cikin sauƙi kuma ba su da wani wahala, wadda wasu malaman sun ce idan mutum mai harka ne na ƙasashe ya shiga nan ya fita nan, to idan har ya yi mafarkin tinkiyoyi, to shi ana nuna masa zai yi alaƙa da wasu mutane ne wanda ba yaransu ɗaya shi da su ba. Mun gane ai. Sannan kuma idan har ya zama na cewar mutum yana shiga wasu abubuwa na kaman zamani haka, to shi ma wannan mafarki ne wanda ake nuna insha Allahumma rabbi zai shiga cikin harkokin mutane wanda za su sassaba da shi, zai samu wasu mutane baƙi wanda zai saba da su, wani abu baƙo dai zai zo cikin lamarinsa wanda zai ɗan saba da mutane. Wannan shine insha Allahumma rabbi.
Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai da alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.